Assalamu alaikum. Guys, za mu solve abin ɗinmu na yau kamar yadda kuke kallo. So na so dama muku a bidiyo saboda akwai masu tambaya na ga a cikin group, wai suka ga nasu a buɗe sun kasa yadda za su misali. No, in suka kalli nasu a rufe haka sai su rasa yadda za su musu. Na yi wancan bayanin a bidiyon can, na nuna muku yadda ake solve, amma still wasu ba su fahimci abin sosai ba. So yanzu kamar yadda kuke kallon wannan, kun kalle shi yanzu yadda ake a rufen nan. Misali a ce yanzu yana cikin, ko kuma misali a ciki duka su ne waɗanda zan yi amfani da su. For example, misali yanzu ga wannan, ga wannan duka a rufe, ga wannan. To idan misali ya zama na wanda ake amfani da shi ɗin wannan ne, amma na zo na gan shi a rufe, to ya zan yi? To shine na ce abin da za ku fara lura da shi nan gurin. Kun kalli nan gurin, me aka rubuta? Suka ce short squeeze level 10. Kun gani? So yanzu dole wannan abun, ai kun ga asalin wannan banner, ga sunanta Margin Trading X75. To wannan shine ainihin sunan shi, ga kuma logon shi nan haka a nan. To amma nan gurin kuma me yasa aka zo aka rubuta wannan? Sai aka ce idan kana so yanzu wannan ya buɗe ma, sai ka je ka samu wannan banner irin wayannan haka wanda take da suna Long Squeeze level 10, sai ka je ka tattaɓa ta ta kai level 10 kafin wannan abin ya buɗe maka. Ina fatan kun fahimta. To yanzu bari in nemi wannan long squeeze ɗin in buɗe ta. Dama na san kamar tana nan a special ɗin nan ne. To yanzu sai in je in kai ta level 10. Ina dawowa za ku kalli wancan abun a buɗe. Kun fahimci me nake nufi? Kun ganta? Kun ganta long squeeze nan? To sai yanzu in kai ta level. Yanzu kun ga tana level 3. Bari in nuna muku gurin. Yanzu kun ganta a level 4. So yanzu ina kai ta level 10, ina komawa wancan zan je in same shi a buɗe. Kun gane? To idan kuka kalli naku a rufe haka, to za ku duba wannan gurin ku kalli me aka ce sai ka buɗe menene kafin wani abin ya buɗe maka. In ka je kan wancan ɗin shi ma, misali yanzu da a ce da na zo nan gurin ita long squeeze ɗin kanta sai na same ta a rufe. Kun gane? Sai na same ta a rufe. To ita ma za ta nuna mun abin da zan buɗe kafin ta buɗe. Abin yana nan kamar mathematics ne. Kun gane? Abin yana nan kamar mathematics ne. Yanzu kamar misali bari in sa hakan nan gurin. Kun kalli wayannan suna nan a rufe. To muƙaddara wacce ka zo nan ɗin, ka kalli wancan ya nuna ma ya ce sai ka zo ka mayar da wannan. Misali sai ka mayar da wannan level 9 kafin wancan ya buɗe ma. To in ka zo wannan ɗin ma sai ka same shi a rufe. To shi ma dole ka duba menene key nsa, ga key nsa a nan. Suka ce Margin Trading X100 level 10. To yanzu sai in koma shi ma in je in neme shi in kai shi level 10. To dama fa amfanin point ɗin nan fa shine wannan abun. Wannan point ɗin namu na balance ɗin nan ba shi da wani amfani sai wannan aikin za a dinga yi da su. Kun gane? Yanzu duk abin da ka yi za ka kalli ana sa maka profit ɗinka a nan yana ƙaruwa, da shi ake score. Kun gane? Da shi suke score ɗinsu. So zan yi bidiyo akan wannan musamman. To amma dai ina muku haska muku yanda ake buɗe abin da yake rufen nan ne. To yanzu kamar yadda kuke gani ga wannan. Misali shi zan yi amfani da shi, shi ma na zo na same shi a rufe. To ga shi nan a ƙasa sun ce mun sai na je na buɗe wannan Lasin UEA level 15. To yanzu kamar yadda kuke gani wannan Lasin UEA ɗin nan, kamar yadda kuke gani ga shi nan a nan gurin, kun gan shi Lasin UEA. So amma an ce sai na kai shi level 15 kafin wancan ta buɗe. To ga shi nan kuma a level 3. So yanzu sai in ta taɓawa sai na kai shi level 15 ɗin nan kafin wancan ya buɗe mun. So ina fatan kun fahimci yadda ake buɗe abin da yake rufe. So yanzu zan yi na yau a gabanku don ku ga yadda ake buɗewa. Na tabbata zai yi wahala ma in banner na yau za su zama cikin kullalluna. Don ni kullalluna ba su da yawa. Duka buɗe su nake ta yi da kaina. Kun gane? Yanzu kaman kafin yau ɗin nan, kamar misali yanzu kun ga a nan a legal ɗin nan guda ɗaya ne wanda ban buɗe shi ba, ga shi nan. Ga shi nan Lasin North American nan ne. Shi ma kuma ga abin da suka ce sai na je na buɗe SEC Transparency, sai na kai shi level 10. SEC Transparency ɗin nan shi ma kamar ina ganin yana nan ko? Bari mu ga shi nan, kun gan shi SEC Transparency. To sai na kai shi level 10 wancan abin zai buɗe mun. To sai yanzu zan ta matsawa sai na kai shi level 10. Da haka ku daina considering da wancan balance ɗin. Aikinsa shine wannan abun. Kamar yadda na faɗa, aikin wancan balance ɗin shine wannan abun. Kar ka damu don point ɗinka ya ƙare, ba asara kake ba. Wannan shine aikin point ɗin ma gaba ɗaya. Ina fata an fahimta. Wannan shine aikin point ɗin. Inda kuwa ba shine aikinsa ba, ba za su sako wayannan mutanen, wayannan abubuwan su ce mutane su ta ƙona abun ɗinsu a banza ba ma'ana ba. So wannan shine aikin point ɗin. Ok, level 10 suka ce ko? So yanzu kun ga muna zuwa kun kalle shi, definitely kun gan shi ya buɗe. So haka ake. Kun ga yanzu gashi nan na buɗe shi. Amma ta hanyar buɗe wannan abun da suka rubuta mu a nan. Suna buɗewa, kana buɗe shi za ka kalli an ɗauke wannan abun. So yanzu ka ga nan gurin gaba ɗaya ina da su a buɗe. To kyanta duka bubbuɗe naka. So idan muka dawo nan ma duka kun gani. To yanzu zan tafi process ɗin yanda za mu yi na yau kenan. So kamar yadda kuke gani abun da za a na yau. So za mu ɗan duba na yau abun da suka fara badawa, code ɗin nan, code ɗin da za mu amfani da shi na yau. Akwai code ɗin da ake cewa influencer ɗin nan. So influencer za ka taɓa shi ne na farko. Bari mu duba shi.
So idan ba gan shi a nan ba, in ka duba ba gan shi a nan ba, sai ka zo nan gurin team and abu nan sai ka taɓa. So idan muka taɓa, za mu duba a hankali shi ma ko wannan gashi nan, kun kalle shi. So shine influencer, shine code namu na farko na yau. So kana clicking, za ku ga kun same shi. So idan ka taɓa, sai za ku zo ku kalle shi, kun ga ya hau. So code na biyu ma duka a guri ɗaya suke. Wannan TikTok ɗin shine code namu na biyu. So idan ka kalle shi a rufe, na gaya maka yadda ake bi a buɗe shi. So code namu na uku kuma shine code na jiya da aka yi amfani da shi, shi suka ƙara sa mana a special nan za ka same shi. So ni already ina da su duk card ɗin na buɗe su, kun kalle su sun taru mun a my card. To kai idan baka da su, a nan gurin za ka zo new card ɗin nan, a nan za ka zo ka same su. Ka ga wannan card ukun su ne kawai wanda bani da su. So amma ka ga duk sauran card ɗin nan ina da su. So wannan shine card ɗin da za a yi amfani da shi yau a na uku. Kusan jiya ma shi aka yi amfani da shi in ba ku manta ba. Wannan YouTube gold button ɗin nan, kun gan shi? Shine. So kar mutum ya dinga considering da hoton nan ko color. Abin da aka ba da sunan banner shi za ka kula da shi. Tana iya yiwuwa yanzu ka shiga a naka za ka ga ba hoton gwaigwai ɗin nan ba ne ko sa maka wannan star star ɗin, amma dai ka duba sunan ya zo ɗaya, in sunan ne kawai sai ka taɓa ka buɗe kayanka. Ina fatan mun fahimta. So yanzu zan taɓa shi kamar yadda kuke gani. Zai kai ni kan YouTube. Suna buƙatar a yi subscribing na YouTube ɗin nan ne yasa suke yawan sa shi. Jiya sun sa shi, yau ma sun zo sun ɗora mutane shi. So kamar yadda kuke gani zan koma. So kamar yadda kuke gani, kun ga na koma, sai in danna go ahead ɗin nan. So kawai sai na yi claiming nashi. So ina claiming nashi, za ku kalli na samu abun ɗina na uku na yau. So kun kalla. So kun ga yanzu zan claiming ɗin 5 million ɗina, sai in taɓa nan gurin. So kun ga successfully na yi kayana. So wannan shine. So don haka zan muku screenshot. Yanzu zan sa muku shi hoton shi a cikin group kamar yadda kuke gani. So idan muka sa a group, zan dawo kuma in ƙarasa nuna muku yadda zan buɗe sauran katukan nan da suke nan gurin. A special nan kun ga katukan da bani da su a buɗe ba su fi guda uku ba. To zan zo nuna muku yadda zan buɗe kayana. So bari in koma yanzu. Bari in koma in sa hoton a group na Telegram namu wanda na ce muku duk wanda baya ciki ya zo shi kawai yayi searching ɗin Matasan Crypto a nan gurin. In ya fito masa, ga su nan su biyu za su fito, sai ka yi joining. Ba sai an baka link ba, kawai ka zo ka yi searching ɗin sunan. In dai ka rubuta sunan nan daidai, Matasan Crypto, kar ka sa wani abun ma, kawai zai fito maka. So ina fatan mun fahimta. So gashi nan na sa muku a group, za ku kalla, sai kowa ya je ƙoƙarin making ɗin nasa. So zan koma yanzu in buɗe wayancan katukan nawa. Ina so ku fahimci ilimin yadda ake buɗe katukan nan, don yawanci tambayan da kuke yi kenan a cikin group. So kuma mutane gaskiya in ba su tsaya sun fahimta sosai ba, sun dinga ci gaba da tambaya kenan. Saboda abu yana nan kamar mathematics ne. In dai ka fahimci formula, to ba wani card da ba za ka iya buɗe kayanka ba. Matuƙar kana da wannan point ɗin, to ba wani card da ba za ka iya buɗe kayanka ba. Ina fatan mun fahimta. So bari mu shigo mu je mu buɗe sabon katin nan nawa wanda a special na kalli su ne wanda ban buɗe su ba. Ga su nan a new card ɗin nan. So kamar yadda kuke gani zan buɗe su. Yanzu kun ga wannan an ce mun sai na je na kai leverage X50 ɗin, sai na kai shi level 15 kafin na zo in samu wannan na buɗe shi. So yanzu zan je in duba shi, ko kuma bari in ɗau wannan ya ɗan fi sauƙi saboda kar bidiyon ja muku bidiyon. So wannan margin trading X100 ɗin nan shi ake so in je in buɗe shi zuwa level 10. Margin trading X100. So na san ba zai wuce nan gurin ba. Ko? Ina ganin ba zai wuce nan gurin ba. So in baya cikin nan gurin ma, definitely ba zai wuce cikin market ɗin nan ba. Margin trading X100. So ku taya ni dubawa. Yau gashi nan kun gan shi? Margin trading X100. So yanzu an ce in kai shi level 10, yanzu gashi nan a level 4 kamar yadda kuke gani. So zan kai shi level 10. Ina kai shi level 10, za ku je ku samu an buɗe mun waccar abunan ɗin nawa. So sai dai ita tana da wani mataki. Duk sanda ka buɗe sai ka jira shi after waƴannan mintuna sun ƙare kafin ka ƙara buɗe shi. So ba abu ne na gaggawa ba. Irin wannan in ya zo, so dole sai dai ka yi haƙuri har sai ka abuna. So wasu banner kuma kana buɗe su ma za ka kalli sun buɗe maka. So wannan shine amfanin wannan karɓan katukan, shine wannan gurin da shi suke calculation na mutum, balance ɗinka. Yanzu ba ruwansu da wannan. Wannan sun baka shine don ka zo ka bubbuɗe wayannan abubuwan. Idan kuka duba a nan gurin, karanta turancin nan ku ji abin da suka ce. Kun ga suka ce "Boost your profit." Kaga nan suna umartar ka ne kai boosting ɗin wannan profit ɗin naka. So ta wane hanya za ka yi boosting? Sai suka ce maka "Tap mining menu." So ka je ka yi tapping ɗin mining menu ɗin nan don ka sayi upgrade ɗinka na wannan exchange ɗin naka. So kaga kenan suna gaya maka ka je ka yi tapping, in ka yi tapping ka zo ka yi boosting ɗin wannan gurin. Shine abin da suke gaya mana, simple as. Ina fatan kun fahimta. Sai nan kuma suka ce "Earn event when offline up to 3 hours." So za ka yi earning ɗin wannan event ɗin nasu up to 3 hours ko da ka haura awa 3 baka online.
Ina fatan mun fahimta. To kenan yanzu wayannan aikin su kawai mai ta boosting da su ne don mu earning ɗin profit namu yayi higher level. Idan muka duba nan gurin da suka ce abun nan ɗin nan nasu, ina zuwa. Ina ma gurin yake ne? Gurin da ake duba abun nan ɗinsu. Eh, abun nan ɗinsu. So bari, gashi nan gurin inda aka saka legend ɗin nan. So idan muka duba, za ku kalla a legend ɗin nan. Legend ɗin nan shine group ɗin wanda suka haura 10 million. So idan muka duba, ana counting ne da abun nan take profit ɗin nan nasu. Wannan da shi ake counting. Kun ga yanzu suka ce gashi nan, ga rank ɗina, kun kalli ga profit ɗina. Yanzu kaga ba a nuna muku wannan miliyan 30 da nake da shi ba. Yanzu wannan shi suke counting. Yanzu ina da 179 ne. Kaga wannan yana ya kai har miliyan 1. Shine top one a cikin legendary group ɗin nan. Idan muka yi moving nan gurin, su ne master group wanda balance ɗinsu ya haura 50 million. So kaga shi ma gaba ɗaya miliyan 1.300 yake da shi. Kaga kenan ba asalin wancan point ɗin bane, ba sharan point ɗin can bane, ainihin wancan profit ɗin ake lissafi. Dan kuwa ba za ka gane haka ba sai ka dawo kan naka, za ka ga kan naka me suka lissafa ma. Ga rank ɗinka, sannan sun sa maka balance ɗinka. Kaga ba a sa wancan sharan da ina da wajen miliyan 36, amma ga abin da aka sa 179. So da haka yanzu da wannan suke lissafi. Kaga shi da wannan suke lissafi, shine balance ɗinka. Da haka wannan ana baka shine ta hanyar da zaka je kai boosting ɗin wannan abubuwan naka, profit ɗinka ya zo ya zama nan. Kaga da shi suke lissafin balance ɗina, ba da wannan ba. Ina fatan mun fahimta. So wannan shine abin da nake so mu fahimta. Kar ka je wai ka zo ka yi ka abun nan ka sai card, wai ka dinga cewa mutane wai ka yi asaran card ɗinka. Ba asara ba ne. Yanzu ka duba wannan, na yi boosting ɗin shi har ya kai level 18. Yanzu inda za a sake barwa, sai na ƙona miliyan 2 za a bani 1,300 riban shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine dai abin da zan gaya muku a bidiyon nan. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta da alamar liking da kuma subscribing da share ma 'yan uwa. Nagode.